Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Litinin.
Sauraro, barkanmu da warhaka, da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Tawagar Saudiya ta isa Yemen don tattaunawa da mayaƙan Houthi. Zanga-zanga ta barke a Habasha bayan yunkurin gwamnati na kawo ƙarshen rundunonin jami'an tsaro na Shiya. Sannan mutane 15 sun ƙone kurmus sanadin haɗarin mota a Najeriya. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Tawagar ƙasar Saudiya ta isa birnin Sana'a na Yemen don tattaunawa da mahukuntan ƙasar a game da yadda za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya da mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran. Wannan dai na zuwa ne bayan makamanciyar ziyarar da tawagar Saudiyan ta kai Iran jiya Asabar, da nufin tattauna yadda za a sake buɗe ofisoshin jakadancin ƙasashen bayan kulle shi a 2016. Kafin wannan dama sai da ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu suka tattauna da juna a China, inda kuma suka sha alwashin daidaitawa da juna da kuma kawo ƙarshen yaƙin da ya ƙici ya cinyewa a Gabas ta Tsakiya. Wannan tattaunawa dai za ta haɗar da tawagar Saudiya, Iran, Yemen da kuma Oman, wadda za ta lalubo hanyoyin kawo ƙarshen rashin jituwar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma samar da dawwammamen zaman lafiya. Mahukuntan Iran sun sanar da makala wasu na'urori na musamman da za su riƙa hasko matan da suka bijirewa dokar sanya hijabi yadda ya kamata, abin da zai baiwa jami'an tsaro damar cafke su cikin sauƙi. Da take fitar da sanarwa wato da take fitar da sanarwar makala na'urorin a manyan titunan ƙasa, rage mata aikin kama matan da suke bijirewa dokokin shigar addinin Musulunci, sannan zai tilasta wa matan shiga taitayin su. 'Yan sanda sun ce duk macen da aka kama da wannan laifin za ta fuskanci hukuncin tara ko ma ɗauri a gidan yari, la'akari da irin munin fitar da tsaraicin nata. Gwamnatin Iran dai na bijiro da waɗannan sabbin tsare-tsare ne don yaƙi da matan da ke bayyana tsaraicin su, abin da ya ci karo da dokokin addinin Islama. A lokaci guda kuma a kaucewa abin da ya faru da matashiya Mahsa Amini, wadda mutuwarta ta haddasa mummunar zanga-zanga a ƙasar. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin ta'addanci da ya halaka mutane 20 a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ranar Juma'a da ta gabata. Wannan harin, wanda da farko aka zargi ƙungiyar ADF da kaiwa, ya zo ne 'yan kwanaki kaɗan bayan makamancinsa da ya tafi da rayukan mutane 30 a lardin Ituri, shi ma dai na gabashin ƙasar, kamar yadda rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar. Bayanai sun ce maharan sun farwa a ƙauyen Musandaba da ke wajen garin Beni cikin dare, ba tare da wata wata ba kuma suka buɗe wuta. Lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 20, kamar yadda kwamandan rundunar sojin da ke kula da yankin, Kanal Charles Omenga, ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Rayukan wato ƙauyukan yankin Ituri da Kivu baya ga Goma su ne manyan garuruwan da suka fi fuskantar hararen ta'addanci daga ƙungiyoyi daban-daban. Wani haɗarin mota da ya auku a kan babbar hanyar Enugu zuwa Fatakwal na tarayyar Najeriya ya yi sanadin mutuwar mutane 15. Kakakin hukumar kare aukuwar haɗura ta ƙasar BC Kazim, yayin da yake tabbatar da faruwar haɗarin, ya ce mutane 15 ɗin sun ƙone ƙurmus ta yadda ba a iya gane su. Rahotanni sun tabbatar da cewa motar haya makar da fasinjoji ta yi da homa gama da wata motar ɗaukar kaya. Nan take motocin biyu suka kama da wuta. A cewar satin aka binne mutanen ƙarƙashin kulawar hukumar kashe gobara ta jihar Enugu saboda yanayin ƙunar da suka samu a jikunansu. Rahotanni daga Mali na cewa wani ɗan jarida ya yi ɓatan dabo bayan watse wani taron manema labarai da ya shirya, inda aka yi kira ga gwamnatin sojin ƙasar da ta saki wani ɗan jarida da take tsare da shi. Bayanai sun ce tun yammacin ranar Alhamis rabon da iyalansa su sake sanya shi a idanu ko kuma a ji ɗuriyar ɗan jaridar da aka bayyana sunansa da Aliyu Taure tun bayan kammala wancan taro. Tun farko dai gwamnatin sojin Mali ce ta kama wani ɗan jarida mai suna Muhammad Yusuf Batli da aka fi sani da Ras Bath, abin da ya sa abokin aikinsa Aliyu yake ganin akwai buƙatar a sake shi. Dalili kenan da ya shirya wancan taron manema labarai, kuma tun wannan lokaci har kawo yanzu ba a sake ganin sa ba. To yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Nura Ado Suleiman daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI ke yi muku barka da warhaka a cikin sabon shirin Mu Zagaye Duniya, wanda ya saba waiwayar wasu daga cikin muhimman al'amuran da suka auku a makon da muka yi bankwana da shi. Cikin batutuwa masu ɗaukar hankalin da shirin wannan lokaci ya tsakuro, akwai harin da 'yan bindiga suka kai tare da sace mutane akalla 100 da suka hada da mata da yara ƙanana a jihar Zamfara.
Za kuma mu leka jamhuriyar Nijar, inda 'yanci rani fiye da 7,000 da ke hankoron zuwa Turai suka makale. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yara ƙanana kusan miliyan 1 ne yanzu haka ke cikin hatsarin matsananciyar yunwa a yankin Sahel. A Gabas ta Tsakiya kuwa, sabon rikici ne ya barke tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila bayan da 'yan sandan Isra'ila suka kama Falasɗinawan fiye da 350 a cikin masallacin Kudus. Sama da mata da ƙananan yara 100 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a dajin da ke gefen garin Wanzamai a jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya. Bayanai sun ce lamarin ya faru ne sakamakon kashe wasu 'yan ta'adda huɗu da jami'an tsaron da ke baiwa garin kariya suka yi, wanda ya sanya 'yan ta'addan yin gayya don kawo garin hari, kamar yadda wani mazaunin garin Ahmad Idris Wanzamai ya tabbatar mana.
To, abin da ya faru, muna da jami'an tsaro ne wanda suna bakin ƙoƙarin su wurin ganin zaman lafiyar yankin. Sai saɓani ya shiga tsakanin su da su 'yan ta'adda ɗin, suka kashe wa'ansu mutum huɗu ɗinsu. To shine sai suka ce za su zo su ɗauki fansa a garin Wanzamai. Suka haya 'yan ta'adda daga gabacin Tsafe da kuma yammacin Tsafe. Suka ce za su kawo magarin gaba ɗaya farmaki, su tarbe shi ta yamma da kuma ta gabas. To da suka zo ba sai suka zo garin kamar akwai matsala, saboda su ma jami'an tsaron tsaye suke. Sai suka tsaya daga cikin dajin garin. Mutane 'yan bayan Allah, ƙananan yara da mata wanda suke zuwa daji suna neman su ɗan iyo iske su zo su saida. To shine wallahi ɗan ta'addan nan suka kame su, mata da ƙananan yara wallahi sun fi 100. Yanzu haka sun kwashe su sun nufi wa'ansu, an ci suna wajen man hayewa, wa'ansu kuma an nufi gabacin Tsafe da su. Akwai jami'an tsaro garin, to amma suna tsayawa ne bakin gari sai in abin ya zo cikin gari. Wanda aka riga aka ɗauka aka sai da su, gaskiya ba mu ji wani abu da gwamnati ta yi ba.
To daga batun tsaro sai na tattalin arziki a Najeriya, inda jihar Nasarawa da ke arewacin ƙasar ta kama hanyar shiga cikin jerin jihohi masu arzikin ɗanyen man fetur sakamakon kaddamar da haƙo man da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya yi a jihar. Wannan shine karo na biyu bayan na jihohin Bauchi da Gombe da shugaba Buhari ya kaddamar da irin wannan aiki. Alhaji Aliyu Bello ɗaya ne daga cikin shugabannin al'ummar jihar ta Nasarawa, kuma ya mana tsokaci akan nasarar samun man a zantawarsa da Bashir Ibrahim Idris.
Ba abin da muka ji sai farin ciki. Kuma wannan alkawari ne na Ubangiji, arziki da ke ƙasa Allah ya riga ya tabbatar mana cewa ba wani mutumin da ya san iyakansu. Kuma godiyar da za mu ji shi ne Allah ya kawo mana gwamna wadda ainihin karatu da ya tsaya a America da ayyuka da ya tsaya a ƙasashen waje, ya yi aiki ne akan maganan mai na fetur. Kuma ko da ya dawo Najeriya ya yi MD na African Petroleum. So tun da ya dawo ya zama gwamnan jihar Nasarawa, ba abin da yake yi sai yana ƙoƙarin diddiga ya ga cewa ina ne mutanen Nasarawa za su dogara da kansu ba tare da mun tsaya sai an kawo mana kaso ba, mu zama cima zaune banza. So ya ci gaba da kai komo kuma har Allah ya sa an samu wannan mai. Muna alfahari, duk wani ɗan jihar Nasarawa yana alfahari da wannan mai da aka samu.
To kamar lura da irin matsalolin da aka samu a yankin kudancin Najeriya inda aka samu wannan arziki, wani tunani kake da shi wa jihar Nasarawa wajen ganin an kaucewa irin waɗannan matsaloli?
Eh to, iyaka idan an samu shugabanni na gari. Ba ai ba damuwanmu ba cin gyara ba ne ko rashin cin gaba. Idan za a zabi shugaba, a duba yanayin shugaba ba tare da addininsa ko kabilancinsa ba. Kamar yadda yanzu mun samu AA Sule, kowa ya san AA Sule daga gudu yake. Kaga amma mutanen jihar Nasarawa sun duba cewa wannan mun zo da irin su za su yi mana aiki. Idan za mu zabi shugabanni kuma mun tabbatar cewa za su yi aiki, wallahi ba za su samu damuwa ba. Ko a can kudancin ƙasar nan damuwan shine rashin shugabanni na gari. An baka misali kamar Rivers State, gwamnan su Wike, duk yadda za ka yi, ko yana jam'iyyanka ko baya jam'iyyanka, ko shi mai izgalanci ne, idan an je maganan cin gaba, san cewa Rivers State ta ci gaba ba yadda take da ba.
To a ƙarshe, wani irin tasiri wannan samun man zai wa tattalin arzikin jihar Nasarawa?
A zai tasiri sosai, kar ka manta muna ɗaya daga cikin jihohi da muke kusa da Abuja, wato mun haɗa ainihin bango da Abuja. Kuma yawancin mutanen jihar Nasarawa mutane ne manoma masu son cin gaba. To samun man nan, na so in tabbatar muka ba za a daɗe ba jihar Nasarawa sai ta fi yawancin manyan jihohi a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya IOM ta bayyana damuwa a game da halin da dubban bakin haure suka shiga a yankin Assamaka da ke kan iyakar ƙasar Nijar da Algeria. Gargaɗin na IOM na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da hukumomin Agada suka buƙaci a kawo musu ɗauki domin kwashe 'yanci ranin su kusan 7,000 da suka mamaye lardin. Kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Umar Sani daga garin na Agadas.
Lamarin tamkar ana magani ne kai na ƙaba, in shi wannan jami'in a hukumar ceton bakin haure ta APS.
Wallahi mutane suna da yawan gaske wallahi, saboda kowane sati sai an kawo mutane. To wanda kawo kuma na gansu suna cikin gari, duka suna jibge cikin gari. Akwai wanda sun kai wata 2 nan wurin suna nan har yanzu, kuma akwai daga cikin su masu halin suna biya wa kansu mota suna tafiye su.
Bakin waɗanda suka hito daga ƙasashe 19 na duniya na gararan ba ne akan titunan garin Assamaka, in shi Limamu, wani ɗan ƙasar Senegal da ya makale a garin.
A Assamaka babu daɗi ko kaɗan, ba mu da abinci, sannan ban ma samun isasshen barci. A gaban idanuna mutum guda ya mutu tsakanina da Allah saboda tsananin wuya. Ina kira ga shugabannin Afirka da su duba halin da muka shiga.
Yanzu haka yawan adadin mutanen da ke jibge a Assamaka ya linka har sau uku yawan al'ummar yankin, lamarin da gwamnan jihar Agadez Magashi Mamman Dada ya yi hasashen cewar ana iya fuskantar barazanar annoba.
Kare lafiyar al'umma a can gaskiya sai dai tawakkaltu. Mutum biyu suna iya kula da lafiyar mutum 7,000 da wani abu zai wuya. Kuma kaga babu wurin kwana, babu isasshen ruwa, babu isasshen abinci. Kenan mu kira ne muke ƙasashen su zo su ɗauka su, ko ƙungiyoyi masu zaman kansu su maida su ƙasashen su.
Wani lamari da ke ƙara jefa al'ummar Assamaka a cikin haɗari shine mamayewar da bakin hauren suka yi wa asibiti ɗaya tilo da yankin yan mallaka. Umar Sani, Agadas, RFI Hausa.
Mako na gab da karkarewa ne gwamnatin Ghana ta bayyana cewa za ta aike da haɗakar sojoji da jami'an 'yan sanda har guda 1,000 zuwa yankin arewa maso gabashin ƙasar, biyo bayan harin da wasu 'yan bindiga suka kai wanda ya yi sanadiyar mutuwar wani jami'in shige da fice tare da jikkata wasu mutane guda biyu. Zainab Ibrahim ita ta kawo mana ƙarashin wannan rahoto.
Tun a ranar Talatan da ta gabata ne dai lamarin ya faru a garin na Bawku. To sai dai kawo yanzu ba tabbatar da ko wane ne ya buɗa wa motar jami'an tsaron wuta ba. Kazalika ana ci gaba da bayyana damuwa akan yanayin tsaron yankin, musamman la'akari da yadda Burkina Faso da ke makotaka da Ghana ke ci gaba da fama da rikicin ta'addanci. Ana dai fargabar mayaƙan jihadi masu haifar da tashin-tashina a yankin Sahel su ƙara baza komarsu a wasu ƙasashen da ke kudancin Afirka da suka hada da Ghana da kuma Ivory Coast. Tarihi ya nuna Bawku ya daɗe yana fama da rikicin ƙabilanci baya ga ɓarkewar wasu rikice-rikice na daban. Ƙasar Ghana dai ta daɗe tana bayyana damuwa akan taɓarɓarewar tsaron da ya addabi makociyarta Burkina Faso.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi gargaɗin cewa yara kusan miliyan 1 a yankin Sahel za su fuskanci matsananciyar yunwa sakamakon rashin abinci mai gina jiki a shekarar bana, saboda matsalolin da suka hada da tsadar abincin da tashe-tashen hankula da kuma sauyin yanayi. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin sanarwa da ya fitar wannan Juma'a, asusun ya ce ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 kimanin 970 daga ƙasashen yammacin Afirka uku nan na tsakiyar Sahel, wato Burkina Faso da Mali da kuma Niger, za su fuskanci tsananin yunwar a wannan shekara. Sanarwar ta ce lamarin zai fi kamari a jamhuriyar Niger, inda aka yi kiyasin cewa yara 330,000 za su fuskanci matsalar, duk da cewa an samu raguwar matsalar da kashi 14 cikin 100 a shekarar 2022 saboda ƙoƙarin da gwamnati ke yi a wannan fannin. A ƙasar Mali mai makwabtaka da Nijar ɗin kuwa an yi hasashen yara 367 ne matsalar tsananin rashin abinci mai gina jikin zai shafa. Matsalar da aka samu ƙaruwarsa da kashi 18 cikin 100 a wannan ƙasa da sojoji suka karɓe iko idan aka kwatanta da bara. Ana kwatanta waɗannan ƙasashen uku da ke tsakiyar hamadar Afirka masu fama da matsalolin ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi a matsayin matalauta. Daraktar UNICEF da ke kula da yammaci da tsakiyar Afirka, Marie Pierre Poirier, ta ce matsalolin rashin tsaro da tashe-tashen hankula da ke ƙara ta'azzara a yankin na kawo cikas wajen isa wasu yankuna domin kai musu tallafi.
To daga batun yunwa sai kuma na sata, inda wata minista a Uganda ta gurfana a gaban kotu domin amsa tuhuma akan zarginta da satar rufin kwanukan da aka samar domin tallafawa al'ummar yankin Karamoja da ke arewa maso gabashin ƙasar mai fama da fari.
Ministar kula da ci gaban yankin Karamoja Mary Goretti Kitutu ta gurfana gaban kotu bayan sammacin babban ofishin mai shigar da kara na Uganda dangane da yadda ta yi sama da faɗi da rufin kwano 14,500 wanda aka samar don tallafawa wajen sabunta gine-ginen al'ummar yankin na Karamoja mafi talauci a ƙasar. Shari'ar ta Kitutu, wadda za ta ci gaba da zama tsare a hannun jami'an tsaro har zuwa ranar 12 ga watan Afrilu, ta zo a wani yanayi na bazata, lura da cewa ba safai aka saba ganin gurfanar minista a Uganda ba, duk wada yadda suke ci gaba da wadaƙa da dukiyar jama'a. Rahotanni sun ce gwamnatin ƙasar ta samar da kwanan rufin ne ga al'ummar yankin na Karamoja da ke kan iyakar Uganda da ƙasashen Kenya da Sudan ta Kudu, yankin da ke ɗauke da matalautan makiyaya da yanzu haka ke fama da ibtila'in fari. Amma kuma ministar da taimakon ɗan uwanta wanda shi ma ke fuskantar tuhuma suka karkatar da kwanan.
To an gaishe da Azima Bashir Aminu. A makon da ya gabata, kotu a Gini Conakry ta yanke hukuncin ɗaurin da ya kama daga shekara 1 zuwa 20 akan wasu jami'an kiwon lafiya su uku waɗanda aka samu da laifin aikata fyaɗe ga wata mata mai ɗauke da juna biyu wadda ta je asibitin da suke gudanarwa domin a duba lafiyarta, lamarin da ya yi sanadiyar ajalinta. Musa Yeroba, shugabar wata ƙungiyar kare hakkokin mata a Gini, ta bayyana hukuncin a matsayin darasi ga waɗanda ke cin zarafin mata a ƙasar.
Il y a une banalisation des cas de viol ici en Guinée.
Ana samun yawan kawar da kai a game da aikata fyaɗe a Gine, saboda mafi yawan waɗanda suka fuskanci wannan matsala ba kasafai suke bayyana kansu ba domin kaucewa nuna wariya a cikin al'umma. Hatta iyaye ba kasafai suke shigar da ƙara gaban kotu ba idan hakan ta faru akan 'ya'yansu. Saboda fyaɗe wani abu ne da ke a matsayin abun kunya a tsakanin jama'a. A game da wannan hukunci kuwa, a gaskiya muna jinjina wa ɓangaren shari'a, domin kuwa wani gungun jama'a ne ya yi wa wannan mata fyaɗe har ya yi sanadiyar ajalinta. Bai kamata a zira ido ba tare da an ɗauki mataki akan wanda zai aikata irin wannan laifi wanda a ƙarshe har ya kai ga rasa rayuwa ba.
Et puis jusqu'à ce qu'elle perde la vie de cette façon.
To yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya, inda sabon rikici ya barke tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila bayan da 'yan sandan Isra'ilar suka kama Falasɗinawan fiye da 350 a cikin masallacin Kudus a lokacin da suke tsaka da gudanar da ibada. Bash M Bash da ke bibiyar lamuran yankin Gabas ta Tsakiyar ya yi mana tsokaci akan halin da ake ciki.
Idan aka kalli irin matsalolin da ke faruwa tsakanin Larabawan Falastini da su Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila tun daga lokacin da aka kafa ita wannan ƙasa a shekara ta 1948, kowa ya sani manufofin Amurka da shugabanni da yawa tun daga lokacin shugaba Harry S. Truman zuwa yau, babu wata manufa ta Amurka da canza akan ƙasar Bani Isra'ila. Kuma duk wani shugaba na ƙasar Bani Isra'ila wanda ya ce zai kunce ɗamarar yaƙi da su Larabawan Falastini, to ya tabbata zai fuskanci matsala. Don mun gani lokacin da shugaba Yitzhak Rabin ya yi ƙoƙarin sasantawa da ƙasashen Larabawan da a dalilin haka aka yi masa kisan gilla, wanda yaro ɗan shekaru 21 ya yi amfani da kunamar bindiga ya harbe shi, wato Yigal Amir ɗan shekaru 21. Saboda haka wannan yanki ne wanda zai daɗe da rikici, wanda kuma rikice-rikice ne waɗanda su Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila sun samu ƙwaƙƙwaran ɗaurin gindi daga Amurka. Duk wani shugaba ya kai ya kawo Amurka, dole za ka ga manufofin Amurka a wannan yanki ba ta canja. Don haka in dai har tsarin ya tafi a haka, nan kusa ba ta da ƙarshe ƙwarai da gaske.
To har yau dai a yankin Gabas ta Tsakiyar, a Juma'ar da ta gabata, 'yan bindiga suka kashe mata biyu 'yan Isra'ila tare da jikkata mahaifiyarsu a yammacin gabar kogin Jordan. An dai kai harin ne sa'o'i bayan lugudan bama-baman da Isra'ila ta yi a sassan Gaza da kuma Lebanon domin mayar da martani akan makaman rokar da Falasɗinawa suka harba mata. Rikicin dai sannan a hankali na ci gaba da faɗaɗa ne tun bayan da 'yan sandan Isra'ila suka yi arangama da Falasɗinawa a masallacin birnin Kudus, batun da ƙasashe da dama suka yi tsokaci a kai, walau ta fuskar yin Allah wadai ko kuma kiran da akai zuciya nesa. To sai dai ga dukkanin alamu tasirin waɗannan kiraye-kiraye ragagge ne, domin kuwa rundunar sojin Isra'ila ta sha sabon alwashin cewar ba za ta taɓa ƙyale Falasɗinawa su kafa sabuwar cibiyar kai musu hare-hare daga ƙasar Lebanon ba. To yanzu kuma sai Amurka, inda kotu a New York ta saki Donald Trump ba tare da gindaya wasu sharuɗa ba a shari'ar da aka fara kan tsohon shugaban na Amurka bisa zarginsa da biyan maƙudan kuɗaɗe gabanin zaɓen shekarar 2016 domin toshiyar baki ga wata tsohuwar mai haskawa a fina-finan batsa.
Trump, wanda ya musanta dukkanin tuhume-tuhume 34 da ake kansa yayin zaman shari'ar na jiya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Juan Merchan, wanda ke matsayin karan farko a tarihin Amurka da wani shugaba tsoho ko mai ci ya taɓa gurfana gaban kotu. Alƙalin da ya jagoranci shari'ar Juan Merchan ya ɗage lokacin ci gaba da sauraron shari'ar zuwa watan Janairun shekarar 2024. Ko da yake lauyoyin Trump sun buƙaci dawo da lokacin kurkusa, lura da yadda lokacin shari'ar ya yi daidai da lokacin zaɓen fidda gwani don tunkarar zaɓen shugaban ƙasa na shekarar, zaɓen da Trump ke shirin sake tsayawa takara. Cikin tuhume-tuhume 34 da ake kan Trump har da biyan makudan kuɗaɗe ga mabambantan mutane waɗanda ake ganin su suka kai shi ga nasara a zaɓen na 2016. Sai dai a jawabinsa gaban dubban magoya bayansa a wata fadarsa da ke bakin ruwa a birnin Florida, Trump mai shekaru 76 ya bayyana tuhumar a matsayin cin mutunci ga Amurka baki ɗaya, yana mai cewa laifi ɗaya da ya san ya aikata ba tare da tsoro ba shine bayar da kariya ga Amurka daga masu yunkurin rusata.
A ranar Alhamis da ta gabata, ma'aikatan kwadago a Faransa suka sake tsunduma cikin yajin aiki bayan da a ranar Laraba ganawar da aka yi tsakanin su da Firaministan Faransa Elisabeth Borne ta tashi baran-baran bayan da gwamnati ta ki amincewa da ta janye dokar. Ga rahoton Muhammad Salisu Hamisu.
Ana sauran mako guda kotun fasalta kundin tsarin mulkin ƙasar Faransa ta bayyana matsayinta kan kwaskwarimar da aka yi wa dokar zuwa ritaya. Yanzu haka dai masu adawa da wannan doka a yau sun karata akan titunan ƙasar ta Faransa domin ƙara jaddada nuna rashin amincewar su da sauyin. Kafin cirawar ayarin masu zanga-zangar na birnin Paris dai, sai da sabuwar sakatariyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta CGT, Sophie Binet, ta caccaki gwamnati da cewa ba ta damu da muradun al'umma ba. A nasa ɓangaren, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta CFDT, Laurent Berger, cewa ya a kullum ana samun karuwar masu halartar zanga-zangar, duk da cewa haɗuwar ta yau bata kai ta farkon soma zanga-zangar ba. Ya zuwa hantsin yau Alhamis, ma'aikatan layin jirgin ƙasa sun mamaye tsohuwar cibiyar bankin Credit Lyonnais da ke birnin Paris, inda yanzu haka manyan hukumomin hada-hadar kuɗi na duniya ke da cibiyoyinsu, wadda suka hada da BlackRock da kuma Wall Street. Masu zanga-zangar na birnin Paris da sun yi ta rera habaice-habaice ga gwamnati tare da bayyana ƙiyayyarsu ƙarara ga tsarin jari hujja da suke gani ya jefa talaka a cikin tangal-tangal a duniya.
To da wannan rahoto kan zanga-zanga a Faransa, shirin mu zagaye duniya da ke bitar wasu daga cikin muhimman labaran makon da ya gabata yake karkarewa.
Amurka ta fara bincike kan fitar wasu takardun sirri da ke tabbatar da hannunta a yaƙin Ukraine. Kana ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin ta'addanci wanda ya kashe mutane 20 a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Sannan kun ji ƙungiyar likitoci a Najeriya ta yi watsi da yunkurin kafa dokar haramtawa likitoci fita ƙasashen waje don yin aiki.
Radio France International.
Sashen kula da shari'a na Amurka ya sanar da kaddamar da bincike kan wasu takardun sirri masu alaka da yaƙin Rasha da Ukraine da suka fita kuma suka yadu a kan shafukan sada zumunta. Takardun dai sun ƙunshi irin rawar da Amurka take takawa a yaƙin Rasha da Ukraine da kuma irin shirin da Amurka da ƙawayenta ke yi na tallafawa Ukraine a yaƙin. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa sashen shari'ar na sanar da haɗa hannu da ma'aikatar tsaron ƙasar don faɗaɗa bincike game da ingancin takardun. Tun bayan ɓallar takardun, fadar Pentagon bata ce komai a hukumance ba. Sai dai jaridar Washington Post ta ruwaito Washington na tabbatar da yin duba na tsanaki a game da lamarin kafin bayyana matsayarta. Tuni dai masharhanta suka fara bayyana shakku kan wannan lamarin, yayin da suke ganin matukar ta tabbata, shakka babu abin kunya ne ga Amurka. Mahukuntan Iran sun sanar da makala wasu na'urori musamman, wato na musamman, da za su riƙa hasko matan da suka bijirewa dokar sanya hijabi yadda ya dace, abinda zai baiwa jami'an tsaro damar cafke su cikin sauƙi. Da take fitar da sanarwar makala na'urorin a manyan titunan ƙasar, makarantu, guraren taruwar jama'a da kasuwanni, rundunar 'yan sandan Iran ɗin ta ce duk macen da aka hango ta yi wa sarere da hijabinta, nan take za a aike mata da saƙon gargaɗi ta wayarta. Idan kuma bata gyara ba, jami'an tsaron yankin za su yi ram da ita. Rundunar 'yan sandan ta ce wannan zai rage mata aikin kama matan da suke bijirewa dokokin shigar, wato shigar addinin Musulunci, sannan zai tilastawa matan shiga taitayinsu. 'Yan sandan sun ce duk macen da aka kama da wannan, wato wannan laifin, za ta fuskanci hukuncin tara Ko kuma ma ɗauri a gidan yari, la'akari da irin munin fitar da tsiraicin nata. Gwamnatin Iran ɗin dai ta bijiro da wannan sabbin tsare-tsare ne don yaƙi da matan da ke bayyana tsiraicin su, abin da ya ci karo da dokokin addinin Islama. A lokaci guda kuma a kaucewa abin da ya faru da matashiya Mahsa Amini, wadda mutuwarta ta haddasa mummunar zanga-zanga a ƙasar. Tawagar ƙasar Saudiya ta isa birnin Sana'a na Yemen don tattaunawa da mahukuntan ƙasar a game da yadda za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya da mayaƙan Huti da ke samun goyon bayan Iran. Wannan dai na zuwa ne bayan makamanciyar ziyarar da tawagar Saudiyan ta kai Iran a jiya Asabar, da nufin tattauna yadda za a sake buɗe ofisoshin jakadancin ƙasashen bayan kulle shi a 2016. Kafin wannan dama sai da ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu suka tattauna da juna a China, inda kuma suka sha alwashin daidaitawa da kuma kawo ƙarshen yaƙin da ya ƙici ya cinyewa a Gabas ta Tsakiya. Wannan tattaunawa dai za ta haɗar da tawagar Saudiya, Iran, Yemen da kuma Oman, wadda kuma za ta lalubo hanyoyin kawo ƙarshen rashin jituwar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma samar da dawwammamen zaman lafiya. To ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin ta'addancin da ya halaka mutane 20 a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ranar Juma'ar da ta gabata. Wannan harin, wanda da farko aka zargi ƙungiyar ADF da kaiwa, ya zo ne 'yan kwanaki kaɗan bayan makamancinsa da ya tafi da rayukan mutane 30 a lardin Ituri, shi ma dai na gabashin ƙasar, kamar yadda rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar. Bayanai sun ce maharan sun farwa a ƙauyen Musandaba da ke wajen garin Beni cikin dare ba tare da wata wata ba kuma suka buɗe wuta. Lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 20, kamar yadda kwamandan rundunar sojin da ke kula da yankin, Kanal Charles Omeonga, ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Ƙauyukan yankin Ituri da Kivu baya ga Goma su ne manyan garuruwan da suka fi fuskantar hare-haren ta'addanci daga ƙungiyoyi daban-daban. Rahotanni daga yankin Amhara na Habasha na cewa zanga-zanga ta ɓarke bayan da gwamnatin ƙasar ta yi yunƙurin rushe rundunonin tsaro na shiya-shiya da aka samar a sassan ƙasar, abin da ya tilasta wa jami'an tsaro yin harbi. Dakarar rundunar tsaro ta Amhara da na Allied Militias, waɗanda suka soki lamirin rushe rundunonin tun farko, su ne suka jagoranci zanga-zangar da nufin ƙalubalantar shirin na gwamnatin Abiy Ahmad, wadda ta ce za ta rushe rundunonin tsaron ne don tabbatar da dunkulewar Habasha. Sabon shirin rushe rundunonin tsaron yankunan dai ya shafi shiyoyi shida na ƙasar da ke da rundunonin tsaro na musamman wanda ke da damar amfani da yaran su. Sai dai gwamnatin ƙasar na ganin lokaci yayi da ya kamata a rushe su. Wani ganau a yankin Gondar, inda zanga-zangar ta fi muni, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai wato na Faransa cewa dakarun rundunar tsaro na Amhara sun riƙa harba bindiga a sararin samaniya don kare kansu daga barazanar jami'an tsaro. Hukumar kare aukuwar haɗura ta Najeriya ta sanar da mayar da naira miliyan 27,100 da ta samu a guraren da aka samu haɗura zuwa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu ko kuma suka jikkata. Shugaban hukumar Dauda Ali Biu ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar mai ɗauke da sa hannun kakakin hukumar BC Kazim. Yana mai cewa bisa al'ada akan samu kuɗaɗe ko ma wasu kayayyaki masu daraja a guraren da aka samu faruwar haɗura, kuma irin waɗannan dukiyoyi ne hukumar take kwashewa a yanzu kuma ta miƙa su ga iyalan mutanen da suka gamu da haɗarin. Sanarwar ta kuma yaba da riƙon amana na ma'aikatan hukumar, la'akari da yadda